أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. باك أنواع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari haɗuwar mu a yau dare na Laraba, muna 2 a wata na Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya dace da 6 a wata na 8 miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2024, inda za mu yi darasi na 19 a cikin wannan littafi na Tazkiratu Sami wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim na Ibn Jama'a, rahmar Allah tabbata gare shi, a cikin wannan masallaci na Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Difa, inda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora cikin karatun da za mu ya datar da mu faɗin daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji na karatu. Mun ɗauki sati 2 zuwa 3 ba mu yi karatu ba saboda uzurka da suke gitowa, musamman a cikin damuna. Yau insha Allah ta'ala Allah ya ba mu iko mun haɗu a wani masallaci. Muna fata Allah ya ba mu ikon gabatar da karatu, sannan mu amfana da abin da za mu ji na karatu. Muna cikin bayani akan ladabin ɗalibi game wajen mu'amalanta malaminsa. Mun karanta ladabba daban-daban guda biyu kamun wannan darasi. Yau za mu tashi a ladabi na uku, ya ya kamata a ce ɗalibi ya mu'amalanci malaminsa. Al-Imam Ibn Jama'a yake cewa abu na shida da ya kamata, abu na uku da ya kamata ce ɗalibi ya mu'amalanci malaminsa da shi, an yanzurahu bi ainil ijlali, ya dinga kallon malamin shi da idon girmamawa. In an ce wannan malamin ka ne, ya zama kallon da za ka yi mishi kallo na girmamawa, ba kallo na reni ba. Domin akwai wasu daga cikin ɗalibai, daga cikin miyagun tabi'unsu shine suna malamin su kallon reni. To wannan yana zare albarka na ilimi. Duk yanda malamin ka yake, in dai ka yarda za ka amfana da shi, to kai mai kallo na girmamawa. Wa ya taqida fihi darajatal kamal, sannan ɗalibi ya kudirce a cikin zuciyarsa game da malaminsa akan cewa lalle malamin shi ya kai kamala wajen daraja. Kenan mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima a wajen shi. Fa inna zalika aqrabu ila naf'ihi bihi, domin wannan shi zai taimaka wa ɗalibi ya amfana da malaminsa. Idan baka ganin girman malaminka, baka jin cewa mutum ne mai daraja idanka, a zuciyarka baka ganin cewa yana da kima, to ba za ka amfana da ilimin shi ba. Amma ka dinga jin nauyin shi, kana jin kima, kana ganin kima cikin zuciya. Har haka ya yake cewa kana ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya kasance idza dhahaba ila shaykhihi, idan ya tafi wajen malamin shi karatu, ko in zai tafi karatu wajen malamin shi, tasaddaqa bi shay'in, akan hanya sai ya fidda wani abu ya sadaka, ya sai misali dabino, ko sai gyada, ko ya fidda wani abu na dukiya ba da sadaka akan hanya. Me yasa? Wa qala, sai ce Allahumma ya Allah ustur aiba shaykhi anni, ya Allah ka rufe mini aibin shehina, aibin malamina, kar in ga wata illa tare da shi. Ya Allah kakka nuna mini wata illa ta malamina ko gazawarsa. Ba wai ya gani wata illa ba ko wani aibi na malami hoto dinga yadawa a cikin gari. A kamin ya je makaranta zai sadaka, ya ce ya Allah ko da malamina yana da wata illa, ka suturce mini wannan illar kan gan shi a tare da shi. Kaga wannan suke da mu'amala ta gaskiya tare da malamansu. Wala tuzhib barakata ilmihi minni, ya Allah kar ka tafiyar da albarkan ilimin malami na tare da ni. Albarkan ilimin da na samu a tare da shi, Allah ka tabbatar min da shi, kar ka kore mini shi. Haka yake ya ba da sadaka dan saboda me? Saboda malamin shi na matsayi a cikin zuciyarsa. Wa qala Shafi'u rahimahullah ta'ala, Imam Shafi'i ramar Allah tabbata gare shi cike cewa kuntu usaffihu alwaraqata bayna yaday Malikin safhan raqiqan. Wato in ina zaune gaban Imam Malik, ya ce in ina juya takardar littafi na a hankali nake juyawa, ba haka farat farat farat, a hankali ce nake juya takardar littafi in yana zaune gaban malamin shi Imam Malik. Me yasa? Yace haibatan lahu, saboda ganin haibar da yake da a zuciyata, ina ganin haibarsa, ina ga kimarsa, ina ga nauyinsa, shi yasa a hankali nake juya takardar littafin na. Dan me? Yace li Allah yasma'a waqaha, saboda kar ya ji karan takardar ma a lokacin nake juyawa, kar ya ji haka haka haka, a hankali ke juya takardar gaban Imam Malik. Wannan Imam Shafi'i kenan, rama Allah tabbata gare shi. Na'am, in an ce haiba kaman Kima da daraja da mutum yake a cikin zuciyar ka ce wane ina ganin haibarsa, ina ganin kimarsa, ina ga darajarsa a idona. Wa qala Rabi, Rabi yake cewa wallahi mashtaratu an ashraba al-ma'a wa Shafi'i yanzur ilayya. Almajirin Imam Shafi'i Rabi yake cewa ban taɓa garajen shan ruwa a gaban Imam Malik, Imam Shafi'i ba, a daidai lokacin da Imam Shafi'i ke kallo na. In dai Imam Shafi'i yana kallon shi bai iya ɗaukar ruwa ya sha ma, saboda me? Yace haibatan lahu, saboda ganin haibarsa. Kaga shi Imam Shafi'i yayi haka ga malaminsa Imam Malik, shi kuma Rabi sai haka ga shi Imam Shafi'i. Shi Shafi'i yace bana iya juya takarda ta da ƙarfi, a hankali ke juyawa saboda ganin haibar malami na Imam Malik. Shi kuma Rabi yace ni ko saboda haibar Imam Shafi'i ko ruwa bana iya sha gabansa, ruwa ma bana iya sha gabansa. Wa hadara ba'du aulad al-khalifati al-mahdi inda sharikin, wani daga cikin 'ya'yan khalifa al-mahdi ya zo wajen wani malami mai suna Sharik. Da ya zo fastana da ilal ha'id, sai jingunu jikin katanga shi almajirin. Wa sa'alahu an hadisin, sai tambayi Sharik game da wani hadisi, ya ce malam me hukuncin hadisi kaza ko me ma'anar hadisi kaza, sai jinginu jikin katangar. Kamar irin kai dan sarki ne ko dan shugaba ne, kana ji kai na musamman ne, kenan kowane irin zama kana ga dace da kai. To sai jinginu jikin katanga sai masa magana, ya ce ya tambaye shi game da wani hadisi. Falam yaltafit ilaihi, shi ko Sharik ya ki waiwayan inda yake ma balle kalle shi ko ba shi amsa, ya ki ma kallon inda yake sam. Summa ada, sannan sake tambaya, sai ce me za ka faɗa game da hadisi kaza da kaza da kaza? Fa'ada Shariku misal zalik, hallo Sharik ya sake kawar da kan shi ma kallon inda yake ma bale ma ya san me yake faɗa. Kala sai ce a tastakhifu bi auladil khulafa? Shi yaron sai ce ma Sharik malami ya ce a'a, yanzu ka rena ɗiyan shugabanni, ka baka martaba ɗiyan shugabanni, kamata ɗan shugaba, ɗan khalifa, ɗan khalifa Mahdi amirul mu'minin, in zo ina ringa ma tambaya ka kimanta ni, kana juya mini kai. Kala sai ce la, ya ce a'a, bare na ɗiyan shugabanni ba, walakin al-ilma ajallu inda Allah min an udayyahu, sai dai ilimi matsayin shi a wajen Allah ya fi ƙarfin in tozarta shi. In da gaske neman ilimi kake, ka nutsu ka zauna kai min tambaya cikin girmamawa da nutsuwa, amma ba kana ji izza ba za ka zo ka tambaye ni kana gani kamar ni kaskantacce ina kasa da kai. Kenan ilimi matsayin shi a wajen Allah ya fi ƙarfin ni in tozarta shi, domin Allah karrama ilimi. Haka mai da mishi martani. Wa yurwa, an rawaito akan cewa wani yana cewa al-ilmu azyanu inda ahlihi min an yudayyuhu. Shi Sharik yake cewa wato ilimi adon shi a wajen mutanen da suke da shi ya fi ƙarfin su tozarta shi. Wato abu ne mai kima, abu ne mai ado, kamar wani kayan kwalliya ne mai kima a wajensu wanda suna ga fi ƙarfin su tozarta shi. Haka ya faɗa mishi. Ya ce wayan bari an yi khatiba shekhahu bi Allah ya khatiba shekhahu bi ta'il khitab wa kafihi. Kuma bai dace ba ga ɗalibin ilimi in zai wa malamin shi magana ya ringa mishi magana da tawul khitab, ya ce anta, anta qulta, ya ce wa kafi ko kuma kaf, kafin kishi, ya duka uridu an araka, kamar amfani da kafin wannan bai dace ba. Kamar misali ka ce malam kai kace kaza, wane kai kace, lalle kafin kin kai kacen hakan nan shine asali, amma ku kuka ce ko malam kuka ce, kamar wannan akwai girmamawa tare da shi, shi kadai ne, amma kamar ifradi aka amfani da mai kaful uzuma na girmamawa. Kamar yadda ba za ga mahaifinka kace baba kai kace, kace baba ku kuka ce kaza, mama ku kuka ce kaza, tare da mutum ɗaya ne kake magana, amma sai ka amfani da damiri na girmamawa. To shi malami ka kakka amfani da cewa malam ka ce kaza, ranar malam a darasin ka ka ce kaza, kaga bai ba haka nan. To yace a daina amfani da irin wannan lafazin. Yace wala yunadihi min bu'din, haka kuma idan malam yana nesa ba za kai malam ka riga kiran shi daga nesa, a ba haka nan. Bal yaqul, sai dai abin da ya kamata ɗalibi ya ce malamin shi ya sayyidi, ya ustazi, irin wannan amfani ya malam akramakallah, kamar yadda ake amfani da shi a yaren Hausa, yadda Hausa suke amfani da shi. Kaga wannan galibi za ka same shi a tare da 'yan sufiya.
Da wuya ka ji suna kiran malamin su kai tsaye haka nan, sai da ya sayyidi, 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 haka zaka suna daga kira. Wannan duka yana nuna mi ladabin su game da malamin su. Kenan abu ne mai kyau ya zama to in za ka kira shi ya sayyidi, ya shekhi, ya ustazi, malam da sauransu, da irin wannan yaren mutum ya amfani da su, yare ne na ɗalibai ilimin da suke mu'amalata malamansu.
A sunnance ya sayyadi babu laifi.
Ya sayyidi ana faɗi, ana faɗi, sai dai babin tawadu na kai kar ka so a faɗa maka haka nan, kar ka so a faɗa maka haka kai din babin tawadu. Ina fatan gane. Wa qala al-khatib, khatib al-Baghdadi yake cewa yaqulu, idan mutum zai kira malam ya ce ayyuhal alim, ya malam, wa ayyuhal Hafiz, in kuma Hafiz ne ce ya Hafiz, kamar Hafiz abin maharata maharatan hadisi ko maharatan alqur'ani duka a ce ya Hafiz, ayyuhal Hafiz, ayyuhal alim, ayyuhal Sheikh, irin wannan abubuwan mutum ya amfani da su wajen kiran malaminsa. Wa nahwi zalik. Wa ma taquluna fi kaza, misali ya ce malami za ku ce game da kaza, ma taquluna, bai ce, ba zai ce ma taqulu fi kaza ba, ma qauluka fi kaza, ya ce wannan babu girmamawa. Ma taquluna, me za ku ce game da mas'ala kaza. Wa ma ra'ayukum fi kaza, me ra'ayinku game da kaza, ba me ra'ayinka ba, me ra'ayinku game da kaza. Wa shibhu zalik, da dai abubuwan da suke kama da wannan. Wala yusammihi fi ghaibatihi aidan bismihi, idan malam baya nan kuma kada ka kira sunan shi gaya dan saboda baya nan, illa maqruna bima yush'iru bi ta'zimihi, sai dai ka yi amfani da wani yare wanda zai ke nuna cewa kana girmama shi, kamar ka ce malam wane, kaka ce wane kai tsaye. Idan Isa na kaka ce Isa ya ce, a ka ce malam Isa ya ce kaza. Ina fata an gane. Ka kaulihi, kawai mutum ya ce kala Sheikh, kamar ya ce malam ya ce, aul Ustaz, ko Ustaz ya ce kaza, wa kala sheikhuna, ko kuma malamin mu ya ce kaza, au kala hujjatul islam, ko hujjatul islam wani ya ce kaza, kamar irin alƙab da magabata suke amfani da shi, au nahwu zalik. Kenan wannan ana so ɗalibai su ladabtu da shi, daga cikin ladaba na ɗalibi ilimi wajen mu'amalata malamin shi, shine ladabi na uku. Ladabi na huɗu ya ce an ya'rifa lahu haqqahu, yana da kyau ɗalibi ya san haƙƙin malaminsa, ya san da cewa yana da haƙƙi mai girma a kan shi. Duk wanda ya karanta da ka addini to lalle yana bin ka bashi da baka saka biya shi ba. Wala yansa lahu fadlahu, kar mutum ya manta falalan malamin sa kansa. Dan malami ya karanta da kai, yanzu ka je ka karatu, ka kai wani mataki wanda kana sama da shi a matakin karatu, to wannan ba zai baka dama ka raina shi ba. Zaka dinga ji da shi kana ce ai wane ne malami na shi ya karantar da ni, wane ne malami na shi ya karantar da ni. Wani abu ne mai kyau, kar mutum ya manta falalarsa, domin akwai wanda shi gani yake idan ya kai wani mataki kaskanci ne ma dangana kai zuwa ga wani malami da ke ƙasar sha ilimi. Misali malamin da ya karanta da kai islamiyya, ya koya maka huruf, ya koya maka fatiha, ya koya maka kaza, dan yau ka je ka wani karatu, ka kai wani mataki, gani kake kai kai ƙarfin shi, ba ka mai dangana kanka zuwa gare shi. To wannan kuskure ne, kar mutum ya manta falalan malamin sa. Qala Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj yake cewa kuntu idza sami'tu min ar-rajul al-hadisa kuntu lahu abdan ma hayya. Yace na kasance idan na karanta hadisi ɗaya wajen wani malami, to zan ɗauki kaina kawan bawan shi ne matakar ina raye. Matakar ina raye zan ji kamar ni bawa nake ga wannan mutumin, domin ya lafta mini bashin da ban isa in biya shi ba. Amma yanzu saɓani haka ne, zaka iya samun ɗalibin da ya jima yana karatu da malami, wannan saɓani kaɗan zai shiga tsakanin shi da malami, zai ɗauka kamar malamin da maƙiyin shi ne, ba zai taɓa tuna wata falala kan shi ba. Duk inda ya zauna banda zagin shi, in ya samu dama ya zage shi, ci zarafin shi, ci mutuncin shi, yana shi ba mutumin kirki ba ne ba. Ba mamaki wata rai inkarin cewa ya yi karatu a ko ya karu da shi. Kaga duk wani jafa'i ne na wasu daga cikin ɗaliban ilimi. Ana so ka dinga itirafi da cewa lalle wani ka amfana da shi. Shu bai ke cewa in dai na karanta hadisi ɗaya gaban wani malami, to wannan malami zan kasance mishi tamkar bawa, ni bawan shi ne matakar ina raye ce. Wa qala kuma yake cewa ma samitu min ahadin shay'an illa wa ikhtalaftu ilayhi aksar mimma samitu minhu. Yace ba zan taba jin magana ba a wajen wani malami, ba zan taba jin wani abu wajen malami ba face sai kaga ina kai kawo akan wani malami fiye da abin da na ji a wajen shi. Wato hidimar da zan mishi ya fi hidimar da ya mini. Hadisi ɗaya na karanta, amma sai ka yi tsammanin na karanta hadisai 1000 a wajen shi, saboda kai kawo da za ga ina dinga yi. Dan mi? Al-i'tiraf bil jamil, Wato ya yarda akan cewa kyautata mishi. Shin mu haka muke a yanzu? Zaka ga musamman a makarantu na jami'a, ɗalibi malami yana karantar da shi, yana ja in ja da malamin shi, yana cewa malami ka zabta, kai ƙarya. Akwai rona da yawa, kuma irin ba su albarka a cikin iliminsu, ba su albarka a cikin iliminsu. Ko malamin shi ne ya karantar da shi, ko yana cin karantar da shi, ana ta garrama shi da malami, shi ma wai ya kai, shi ma wai ya iya. To wannan kuskure ne, bai kamata ba ɗalibi yana yi. Wa min zalika an yu'azzima hadaratahu, kuma daga cikin girmama malami shine ka girmama kasance idan malami ka yana waje ka girmama shi, ka girmama cewa yana wajen. Kama akwai wasu maganganu da bai kamata ka bar malami yana nan. Kar ka ce kai ba ruwanka, yana nan baya nan, komai zuwa bakinka zaka fada, kuma komai zaka yi, kace ni bana jin kunyan kowa, bana jin nauyin kowa, abin da ba koya Allah ba, ba zan koya mutum ba. A'a, akwai wasu mutane wanda wasu abubuwan in suna bai kamata kai ba saboda girmama su. To haka malamin ka in yana nan, ya kamata a ji cewa malamin ka yana nan. Idan wata matsala ce ake tattaunawa, kakkace kai za ka yi wuce gaba ka dinga yi gaba da shi, sama da shi, sai dai in shi baka izini wani yi magana kan kaza sai ka yi. Amma kakka nuna kai ka sani ko kai ka iya, ko kuma ka dinga jayayya da shi akan wata matsala, wannan kuskure ne. Idan yana nan a gane cewa malamin ka yana nan. Wa yarudda ghaibatahu, idan malamin ka baya nan kuma kai ƙoƙarin kare mutuncin shi. Kar in ka ji wani yana zagin shi kai ƙoƙarin kare mutuncin shi. Kakka ba da dama a zagi malamin ka a gaban ka, kakka ba da dama a ci zarafin shi a gaban ka. Wa yaghdaba lahu, sannan kai fushi saboda an taɓa malamin ka. Idan wani zai ci zarafin ka, ka nuna ɓacin ranka akai, bai dace ba, dan me zaka taɓa malamina, dan me zaka faɗi kaza akan shi, in ma yayi ina ruwanka. Kamar yadda za a zo a buɗe shafin malamai, a buɗe shafin malam wane a kare, a shiga shafin malam wane, a shiga shafin malam wane a shiga. To idan ya zama to ana cin zarafin malamai, ɗalibai suna zaune a wajen ba sa maida musu, ba sa maida martani, ba sa kare darajar su. To su ma ɗaliban sani fa lokaci zai wanda za a dinga cin zarafin su, almajiran su ba sa maida, ba sa kare martabar su. Za ka yi ne saboda gaba, saboda itirafi da falal da malamin ka yake da. Kada ya zama to da kai za a dinga ana dariya a washi a tashi. Yace fa in ajaza, idan ka gaza mai da martani akan abin da ake faɗa akan malaminka, shine fa in ajaza an zalik qama, to sai mutum ya tashi wa farqa zalika almajlis, sai bar majalisin nan. Amma kada ya zama kana zaune ana zagin malaminka a gaban ka, ka gaza cewa komai. Idan ka ga ba za ka iya cewa komai ba, mutane sun fi ƙarfinka, to sai ka tashi ka kaura ka bar majalisin, domin babu alkhairi a cikin shi. Wa yanbaghi an yad'u lahu muddata hayatihi, kuma ya cancanta ɗalibi ilimi ya dinga wa malaminsa addu'a matuƙar yana raye. Kullum ka dinga wa malamanka addu'a, Allah gafarta malamanmu, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu, Allah ka yi musu kaza. A dinga jin haka yana fita a cikin bakinka. Shine wa yanbaghi an yad'u lahu, ya cancanta ya dinga wa malaminsa addu'a muddata hayatihi, matuƙar yana raye. Wa yar'a zuriyatahu wa aqaribahu aw wa awiddahu ba'da wafatihi. Idan ko malami ya rasu, yana da kyau ka dinga kula da zuriyarsa, ka dinga kai kawo akan 'ya'yansa da iyalin shi, ka dinga kyautata musu da abin da zaka iya, su san da cewa wannan alaka tana nan, wai bata yanke ba saboda mutuwar malamin. Zai zo a ce wani almajirin wane ne ai, almajirin malam ne, ya zo gaida wani almajirin babanmu ne ai, shi ke kaza, shi ke kaza. In wani uzuri ya tashi a dinga ganin ka sahun gaba. Wa aqaribahu, haka makusantan shi, dangin malaminka, ka dinga ziyartar su akai akai. Wa awiddahu aw awidahu, da kuma masoyan malaminka, duk wanda kasa suna zumunci da malaminka, ka dinga ziyartar su, ka dinga wato nuna cewa lalle har yanzu kana itirafi, ba dan ya mutu ba yanzu alaka ta yanki. Wa yata'ahada ziyarata qabrihi, sannan idan malamin ya rasu ana so ka dinga kai ziyara zuwa ga kabarinsa lokaci zuwa lokaci. Wal istighfar lahu, ka dinga nema masa gafara bayan mutuwa. Was sadaqata anhu, kai wata sadaka a madadin malaminka, ka gina wani masallaci ko ka gina wani famfo ko wani abu kai na alkhairi, ka ce ya Allah wannan sadakar na yi da sunan malamina, ka kai ladan zuwa ga kabarinsa. Wa yasluka fi samt, wa yasluka fi samt wal hadi maslakahu, ya zamanta kuma a cikin hirarrakinka wato da yanayinka da kuma shiriyarka, ya zamanto ka dinga koyi da malaminka, ya zamanto irin salon mu'amalarsa da kuma salon hanya da yake akai da manhaji da yake akai mai kyau, ka dinga koyi da shi. Amma idan akwai wasu tabi'u marasa kyau, kar ka koyi da shi akan wannan tabi'u. Ka zaɓa daga cikin tabi'un malaminka da halaye da ka sani masu kyau, ka dinga koyi da shi.
Wa yura'iya fil ilmi wa dini adatahu. Sannan a cikin ilimi da kuma addini ana so ka dinga ƙoƙari kana koyi, kana kula da al'adar malaminka. Ya malaminka yake da ƙoƙari wajen karatu, ko ya yake da ƙoƙari wajen karantarwa, ya malaminka yake ƙoƙari wajen kula da addini da kare mutuncin kansa. To a nan kai ma ka ɗauko wannan tare da shi, domin ba ilimin zalla ake so ka ɗauka ba, har wannan ma ka ɗauka. Wa yaktari bi harakatihi wa sakanatihi, ka dinga koyi da malaminka wajen motsin shi da kuma shirun shi. Duk wani abu wanda yake mai kyau na malaminka cikin tasarrufat, mu'amalar shi da maganganun shi da ayyukan shi, yana da kyau a ce ka dinga koyi da shi. Dan saboda me? Yana magana ne akan ilimi, kuma yana shiru akan ilimi, yana motsi akan ilimi, yana tsaye da motsinsa akan ilimi. Kenan kai koyi da shi. Wannan ana nufi al'ulama'ur rabbaniyun, malamai da suke aiki da ilimin da suka karanta. Amma idan ya zama to malamin naka yana da tabi'u marasa kyau, yana mu'amala marasa kyau, to kai watsi da tabi'un da mu'amala ka kai koyi da shi a nan. Fi adatihi wa ibada, fi adati wa ibadatihi, ka rinka koyi da malaminka cikin al'adunsa da kuma ibadarsa. Misali salon sanya tufafinsa, salon zamansa, salon wane ne, in akwai abun koyi mai kyau to ka dinga koyi da shi a nan. Haka cikin ibadarsa, yana ƙoƙari cikin sallah, yana ƙoƙari cikin azumi, yana ƙoƙari cikin kaza, to yi ƙoƙari ka koyi da shi. Wa ya ta'addaba bi adabihi, sannan kai ma ka koyi ladabba irin na malaminka. Wala yada al-iktida bihi, kada mutum ya fasa koyi da malaminsa. Kenan wannan su ne abubuwa da malamin nasiha a mataki na huɗu da cikin ladabban da ya kamata a ce ɗalibi ilimi ya ladabtu da su wajen mu'amalantar malaminsa. Abu na biyar yake cewa an yasbira ala jafwatin tasduru min shaykhihi. Idan malamin ka yi ma wani jafa'i, wani abu wanda baka ji daɗin sa ba, to kai haƙuri a kai. Kuna hira da malami a ko kuna darasi sai kyare ka, ko ya faɗa ma wata kalma da baka ji daɗin ta ba, to kar ka ce kai ka ƙauro daga cikin darasin, ba za ka ƙara zuwa karatun wane ba, to za ka yi kanka hasara mai yawa mara iyaka. Shine yasbira ala jafwati, ka yi haƙuri akan wato mummunan mu'amala da malamin ka zai, ita ce jafwa. Aw su'u khuluqihi, aw su'i khuluqihi, ko kuma idan malami yana da wata mummunan tabi'a ko su halaye marasa kyau, to kai haƙuri da wannan halin. Ina fatan gane, kai haƙuri da shi. Wala yasudduhu zalika an mulazamatihi wa husni aqidatihi. Sannan kuma kada hakan ya hana ka wajen lazimtar malaminka, kuma kar ya hana ka kai koyi da kyakkyawan aƙidar malaminka. Matukar malami yana da aƙida mai kyau, yana da ilimi, amma sai aka samu ta wani ɓangare yana da wasu halaye wanda ba masu kyau ba, kamar misali a ce marowaci ne, yana da alkhairi ma amma ba zai iya maka alkhairi ba, to irin ka yi haƙuri, kaka ce kai marowaci ne, ba zan lazimce shi ba. Ina fatan gane. Ko kuma mutum ne wanda ya zama to kawai bai da kyakkyawan mu'amala, to kakka ce za ka ƙaurace mishi gabaki ɗaya akan wannan. In dai akwai ilimin da za ka amfana tare da shi, ka ɗauki ilimin ka rabu da mummunan mu'amalar tashi. Amma in aƙidar shi ba ta da kyau, to duk kyawawan tabi'un shi ka nisance shi, domin kuma yana gina wani kan inganci aƙida. Domin idan malami bai da aƙida mai kyau, ka ce ni ai ilimin shi kaɗai nake so ba ruwan da aƙidarsa, to za ka kwankwaɗi aƙidar ba tare da ka sani ba. Kuma ko da nahu yake koya maka, ko balaga yake koya maka, ko adab yake koya maka, wallahi zai iya cusa aƙida a ciki ya lalata maka aƙidarka. Kenan yana da kyau ka lura da aƙidar malaminka, ka san menene malaminka yake akai na aƙida. Wa yata'awwalu af'alahu allati yazharu anna sawaba khilafuha, anna sawaba khilafuha, na'am, ala ahsani ta'wilin. Idan wani malaminka yana wasu abubuwa marasa kyau, yana wata tabi'a mara kyau, to yi ƙoƙari ka fassara tabi'a tasa mara kyau akan kyakkyawar fassara, kai ma kyakkyawar fahimta. Ina fatan gane. Kawai ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka, ka ce la'alla haka yasa, la'alla haka dalili kaza ne yasa malaye kaza, la'alla dalili kaza ne yasa malaye kaza. Misali yana saba alƙawali, ya ce zai zo bai zo ba, to ka ce la'alla wani uzuri ne ya tsaida shi, kuma kai ka san wannan ita ɗabi'a shi ce. To yi ƙoƙari ka fassara abin da kyakkyawan fassara, ka yi ta bashi uzuri, ka yi ta bashi uzuri, ka yi mai tawili mai kyau. Wa yabda'u huwa an jafwati sheikh bil itizar. Sannan idan malamin ka ya fara mu'amalatar ƙeƙesassan mu'amala, to kai ka dinga ƙoƙarin ka tarbi malamin ka da ba da uzuri. Ka ci ba mamaki malam yana cikin fushi na yau, ba mamaki an taɓo shi ne, ba mamaki wani ya ɓata mishi rai ne shi yasa ya min kaza, amma ai kaza ba halin shi ba ne ba. Ka mai wata tambaya sai tsawata maka, ya ce ka dame ni. To kar ka ce ya aka yi malam wulaƙanta ne hakan, a'a, ka ce ba mamaki an taɓo shi na gida.
Ko wani abokin shi ya taba shi, ko yana fara da matsala kaza.
Salamu alaikum. Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga nan ko da malam ya ba ya saba Allah ma kana yi mishi fahimta
A'a, abin da ya shafi sabon Allah wata matsala ce mai zaman kanta. Abin da ya shafi sabon Allah nace matsala ce mai zaman kanta. Sabon Allah hawa hawa ne. Ba mamaki malam ya aikata wani abu a zahiri sabon Allah ne.
A kace a bashi uzuri, ka san shi ne?
Eh, ana ba malam uzuri.
In aka fayyace ka gani ana iya ganewa.
Yawwa, abin da ya shafi kamar matsala ta sabon Allah ya danganta. Akwai wani abu wanda zai iya saba Allah ba da gangan ba. Ina fatan gane. Akwai wani abu wanda zai yi kuma sabon Allah ne amma da gangan zai yi. Wanda ya ba da gangan ba za ka ba shi uzuri. Kamun ka ce da gangan ne yayi, ka nema mashi uzurin cewa ba da gangan ba ne yayi. Sai in ya bayyana cewa da gangan ne yayi, sai a mai nasiha da hanyar da ya dace a ci an yi. Kuma ba a mai biyayya akan abu da yake na sabon Allah ne. Misali a ce malamin ka bai da aiki sai dai dinga saka kana ɗauko mashi labaran wasu mutane. Ka zamanto annamimi ko ka zamanto magulmaci, ka je ka shiga cikin mutane ka zauna ka ji hiransu, ka zo ka ci ai na ji wani ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, ya zama to kullum yana labaran kowa, kai ne kuma kake kawo mishi labarin. To a lokacin da kai da shi duka za ku tarayya cikin fushin Allah subhanahu wataala. Idan yana dinga sa ka ka dinga naɗo mishi labaran mutane ka kawo mishi, sai ka kiya. Da ya ce ya wane kaza, baka labari akan kaza, je kaka jo mana kaza, kaka tafi. Kaka tafi, ka ba da wani uzuri ka ce malam ban da dama ko kaza ko kaza. Idan ka ga zaman to haka ya yawaita, sai ka dan mai nasiha ka ce malam ku ko karanta da mu akan abin da bai dace ba, ya saba wa Allah, ka ce kaza, hadisi kaza, aya kaza, kun karanta da mu, ya kamata a ce a gyara wannan abu. Ina fata an gane. To ire-iren wannan zaka yi mishi nasiha bisa kai. Ko kuma ka ga yana wata mu'amala mara kyau da mu'amala ta mata misali, kaga a nan zaka yi iya ƙoƙarin ka dan ka ga cewa ka maido hankalin shi bisa kan hanya madaidaiciya. Idan ka ga abin ya kazamta ya wuce iyaka, to kana ya kaurace mishi ba, ba laifi ba ne ba. Amma a mataki na farko idan ka ga malamin ka yana kan kuskure, to ba kai tsaye zaka kaurace mishi ba, zaka dinga nema mishi uzuri akai akai. Idan ka ga uzuri ka bashi ya yanke, don ƙa'ida ta Ubangiji wa makuna mu'azzibina hatta na ba'sa rasula, Allah ma baya mutum azaba sai ya yanke mishi uzuri, sai ya yanke mishi hamzari, ya yanke mishi hujja akai. La'alla in ka dai mai nasiha kalma ɗaya biyu aka yi mishi, zai dawo hayyacin shi sai a ci gaba da tafiya. Kaga yanzu zaman ka lazimta shi ya amfane shi, kai ma ya amfane ka. Amma a karo na farko ka kaurace mishi, to za a samu matsala. Ko ba a ce ka kare kuskuren shi ka nuna kuskuren shi daidai ne ba, amma kuma bai dace ba ka zo a zauna da kai ana tattauna kan kurakuran shi. Malamin ka yana kaza, malamin ka yana kaza, malamin ka yana kaza, a dinga tattauna da kai. Tattauna da ba maslaha bace ba, ba gyara ba ne ake so a kawo, kawai bata ne ake so a yi. Ka dinga jin abu yana damun ka a rai, kuma kana iya ƙoƙarin ka ga ya gyara, don saboda alheri ake so, me alherin ya dawo a ta daidai, domin shi mai shiryarwa ne idan ya bace kuma hallo, to wa zai shirya da mutane? Shi ko mutum ne yana iya daidai na ya kuskure, domin kamala ta Allah ce. Al-ma'sum man asamahullah. Ina fatan gane. Kenan idan malamin ka yi ma wata mummuna mu'amala, me ya kamata kai? Ka bashi uzuri. Wa tawbatu mimma waqa'a wal istighfar, sannan ka nema mishi gafara, sannan kuma ka tuba zuwa ga ka nema mishi tuba wajen Allah subhanahu wataala. Wa yansubul mujib ilayhi wa yaj'al ataba fihi alayhi, sannan sai ka ɗauka kan cewa abin da ya sa ma malami maka wannan kai ne ka ja kanka, sai ka fara zargin kanka, ka ce ba mamaki ni ne ba daidai ba, shi sa malami mun wannan fada ko mun tsawa, bai kamata in ce mai kaza ko bai kamata in aikata kaza ba. Kanka ya kamata ka daurawa abu na farko, laifin na farko. Fa inna zalika abqa li mawaddati shaykhihi, domin wannan shi zai wanzar da soyayyar da kake malamin ka. Idan ya tsawata maka akan wani abu, sai ka ce to ba mamaki ni ne ban ladabi ba cikin mu'amala da na mishi, ko ban ladabi cikin maganar da mishi yasa malamin haka. Yanzu hakan zai sa ka dinga jin girman shi a cikin zuciyarka, tare da ya ma wannan mu'amala mara kyau. Amma kai tsaye da ya maka ka ce ni zai ma wannan mu'amalar, kullum ina zuwa wajen darasin shi, to ba zan ƙara zuwa ba. Kai kana tunanin kamar ka rage shi ne, kuma kanka ka rage, kanka ka rage, domin in baka zo ma wani zai zo, kuma in baka zo ba ba za ka karu da shi ba. Saboda haka kenan ka fara zargin kanka idan ya maka wata mu'amala mara kyau, duka dan mi? Dan saboda a kare mutunci shi malamin. Wa ahfazu li qalbihi, sannan wannan shi zai taimaka ka kiyaye zuciyarka game da mummunan tunani akan shi. Wa anfa lit talibi fi dunyahu wa akhiratihi, sannan kuma wannan shi zai amfanar da ɗalibi a duniyarsa da lahirarsa duk gabaki ɗaya. Wa an ba'di salaf, an samo daga wajen wani daga cikin magabata, Yana cewa wa man lam yasbir ala dhulli ta'allumi baqiya umrahu fi amayatil jahala wa man sabara alaihi ala amruhu ila izzi dunya wal akhirah. Yake cewa man lam yasbir ala dhulli ta'allum, duk wanda ya ƙi haƙuri akan ƙasƙancin neman ilimi, wajen neman ilimi ka ƙi haƙuri akan ƙasƙanci, ka ce ni za a ƙasƙanta, ni bai isa ba, ya za mu kaza kamata. Duk wanda bai haƙuri a wannan ba, baƙi umrahu fi amatil jahala, to tsawon rayuwar shi zai rayu ne cikin mi, cikin makanta na jahilci. Dole ka da ƙasƙanci wajen neman ilimi, ka ƙasƙantar da kanka. Wa man sabar alaihi, duk wanda ya haƙuri wajen ƙasƙanci ta hanyar neman ilimi, ala amruhu ila izzi dunya wal akhirah, ƙarshen al'amari zai zamanto buwaya ce da ɗaukaka zai samu a duniyar lahira. Duk wanda kaga ya zama wani abu to ya wahala. Yau ko a siyasa ka gani wani an ce shi aka tsaya takara kaza ya samu mukami, to ka binciki tarihin shi, sai da ya zama dan bangan siyasar ma. Ladabin shi da biyayya ga shugabannin shi yasa suka ce wani mai hankali na ka ta Musa shi a jiki. In kaga dan kasuwa ya zama wani abu, bincike shi lokacin da ya fara mu'amala da mai gidansa, abincin kari ma na bashi wahala, har aka kai lokacin da mai gidan nashi ya yarda da shi ya saka mashi komi, har aka lokacin da ya ware shi ya bashi dukiya ce kai ma ka ji gashin kanka, har ya zamanto mutum, ya zamanto abin da ya zamanto. Haka ɗalibin ilimi in bai ladabi ba ga malaman shi, bai yarda ba da kaskanci wajen neman ilimi, to kullum zai zauna cikin jahilci ne, sai dai koma gehe dinga karantar da kanshi, a lokacin kuma zai yi jahilcin zai yi na jaki ma. Dan bayan da zaka koya kanka kuma ka zamanto malami, dole sai wani ya koya maka sannan. Kuma ko da kana gani kana gane larabci, zaka je ka fara cin kurakurai fiye da kai tsammani. Allah kyauta. Wali ba'dihim, an samu daga wajen wani daga cikin magabata yake cewa isbir lida'ika in jafauta tabiba, isbir lida'ika in jafauta tabibahu, wasbir lijahlika in jafauta muallima. Yace isbir lida'ika, kai haƙuri ka ci gaba da zama da cutarka, in jafauta tabibahu, in ka kaurace wa likitan wanda zai iya magance maka cutar. Misali ka zo likita kana fama da wata cuta, sai likita ce ma kar kai kaza, kar ka ci abinci kala kaza, ka sha magani kala kaza, ka ci a ni ba zan iya kiyaye ba, ya za a ce ba zan ci nama ba rayu. In ya ce kar ka ci nama, misali kana da gut, ya ce kar ka ci nama, ka ce ba yiwuwa ka rayu baka ci nama ba. Ko kana diabetes, ya ce kar ka sha sukari, ji abu mai sukari kar ka sha, ka ce za a yi ka hana min shan zaki. Aka ce to in dai haka nan ne ba za ka bi shawaran likitanka ba, to ta yi ka yi haƙuri da cutarka, kullum za ka ta fama da cutar, abin sai dai ƙara gaba, ba zai ja da baya ba. Haka ne ya ce wasbir li jahlika, ka yi haƙuri ka rayu da jahilcinka, in jafauta mu'allima, in ka ce za ka ƙaurace malaminka, za ka shi mummunan mu'amala, kana so kawai cikin izza ka sami ilimi, ba kaskantar da kanka ba. Ita ta yi kai haƙuri kawai ka rayu da jahilcinka, domin kai ba ahali ba ne na neman ilimi, ba ka cancanci ka zamanto cikin ɗaliban ilimi ba. Amma an kana so ka samu ilimi, to dole sai ka haƙuri da kaskanci. Tun kana makaranta ana zane ka, ka latti baka zo ba a bige ka, a zane ka, ka tai ka ce baba an bige ne, ce eh haƙuri haka karatu yake dama. Sai an waye gari ka zama kai ne gardi, ku ne gardawan da kuke bugun yara a makaranta. Da ku ake zane, yanzu kun girma, malam ya sa ku jiki, yanzu kun zo ku ne hannun shi na dama, za ku dinga bugun yara a makaranta. Har a waye gari yanzu ka zanto kai ne malamin da kake karantarwa, kake ba da doka da oda. In aka ce ka ce duba bayana wannan tabo ne tun ina yaro, dukan da aka yi mini. Domin duk wanda kaga ya zama wani abu, in ka binciki tarihi za ka ce ya wahala a farkon lamarin shi, ya wahala, ya yi fama da yunwa, ya yi fama da talauci, ya yi dako, ya yi wankin hula, ya yi kaza, abubuwa da dama ya yi dai saboda rayuwa ya zama wani abu. Amma kai in ka ce ƙarƙashin AC za ka zauna ka sha, sai dai a zo a kawo maka, kai ba za ka je ba wajen abin, kuma an kama ma cikin izza, ka ɗauki wanda ya maka ka bar wanda bai maka ba, to lalle ka yarda ka zauna cikin jahilci ka shine fi. Haka nan wannan mai hikimar ya faɗa. Wa ibn Abbas, an samu daga Ibn Abbas yake cewa dalaltu taliban fa'azzaztu tatluba, ya ce na kaskantu lokacin da nake ɗalibin ilimi, ya ce kuma sai na ɗaukaka lokacin da aka zo neman ilimi wajena. Domin haka ka'ida take, annabi ke cewa isma'u wa isma'a minkum, ku saurari maganganuna a yanzu, ku ɗauki ilimi a wajena, kuma za a zo a ɗauki ilimi a wajen ku. Haka annabi ya faɗa. Ibn Mas'ud yake cewa na kaskantar da kaina lokacin da nake neman ilimi, sai Allah ya ɗaukaka ni lokacin da aka fara neman ilimi a wajena. To haka ita ka'idar rayuwa take tafiya. Akwai lokacin da Ibn Abbas zai ta kwanta a ƙofar ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rufe kansa da rigarsa, yana jiran malam, yana jiran sahabin ya huto ya ɗauki karatu a wajen shi, domin mafi yawan karatun shi a wajen manyan sahabbai yayi.
Ya zo yana kwance, ƙura da iska suna bugun shi. Sahabi ya huto ga Ibn Abbas, ya ce, ya kai ɗan amin manzon Allah, me ya hana ka tura mu je makaranta da ka a gida? Ya za ka zo ka kwanta ana? Ya ce, a haka aka umarce mu, mu dinga girmama malamanmu. Haka ya kaskanta da kanshi, ƙura, wahala, komai yayi. Amma yau in ka zo kai jiran malam bai zo ba, minti 10, minti 20, ka fara kai malaman nan rauni ya shige su, rauni ya shige su. Haka da baka san uzurin shi ba. Ba mamaki ba shi lafiya, ba mamaki ba a dafa tuwo a gidan shi ba, ya tsaya ne ya gwagwarmaya nema gidan shi abinci. Kawai kai da ka gan shi ya zo na karatu ne, baka san wani yanayi yake ciki ba, baka san wani yanayi yake ciki ba. Ka fara fada, ka fara fada. To irin na galibi ba sa samu albarka cikin rayuwarsu. Ba za ka iya jurewa in ka zo misali yau ka zo ba ya darasi ba, suka ce kai an bani wahala, na sha wahala banza, inda na sani da ban zo ba. Gobe ka zo ba ya darasi ba, kai ta fada, baka san da cewa ba kuma zawwanka baka isko darasi ba, Allah zai baka cikakken lada na kaman ka halarci darasin ne. Abu na farko kenan. Sannan duk takun da za ka yi ɗaukaka da kake samu a kankare ma zunubi, a baka lada. Mala'iku suna gafar nema maka gafara wajen Allah lokacin da ka zo kana karatun nan, kana taka fuka-fukin su kana tafiya. Duk wannan da yake baka gani baka tuna ba, kawai kana kallon dan mi malam bai zo ba. Sai ka ga yanzu kuma ka daina zuwa. Abin na taimaka wahala nake sha, sati na biyu na ji ban same shi ba, saboda baka son wahala, baka son wahala. Allah datar da mu. Wa qala qablahu, kuma Ibn Abbas yake cewa innal muallima wat tabiba kilayhima la yansahani idza huma lam yukrama. Yace da malami da likita ba za su yi maka aiki mai kyau ba matuƙar ba a karrama su ba. Idan baka ganin darajar malaminka, to malami ba zai tsaya sakan maka bayani ba yadda kake so. Wasu ilimi zai ɓoye maka, sama sama zai maka a wuce wajen. Akwai wasu fannoni na ilimi wanda sai ka zama ɗalibi mai biyayya sannan malami zai karanta da kai. Akwai ilimi da dama wanda ba kowa ba za a karanta da shi, sai wani da wani zai zo a fayyace mai, a fayyace mai. Ga cikin ɗaliban ma shi na musamman ne, ya san wani wasu abubuwan da wasu ba su samu, dan ladabin shi ba shi wannan. Haka kuma likita idan ya ɗaura ka kan shan magani, idan baka kiyaye ba, to likita zai ce kai da Allah ku ƙyale shi, mun ce ma kakka ci kaza kuma ka ci, mun ce ka sha kaza baka sha ba, ya kai so mi da kai? Yana kallon ka zai watsi da kai kawai, a ƙetara zuwa ga wasu masu bi. Amma mai kiyayewa ne da ka zo ce a kira mu wane ya zo, ka kiyaye maganin, eh to ga yanzu yanda ya kamata kai, zaka shi zai ringa bibitan ka, har ma wani zai amshi lamban ka a gida yana kiran ka, kayi kaza kayi kaza, saboda ya san kai mai biyayya ne. To haka Ibn Abbas yake cewa da malami da likita idan ba a girmama su, to ba za su tsaya su yi mutum aiki mai kyau ba, ba za a karanta da kai karantarwa mai kyau ba, ba za a ma magani magani mai kyau ba. Wa qala Mu'afa bin Imran, wani ya ce mai Mu'afa bin Imran yake cewa masalul lazi yaghdabu ala alimi masalul lazi yaghdabu ala asatin jami'. Yace misalin mutum da yake malami fushi, saboda malam ya ma wani abu da baka ji daɗi ba sai kai fushi kace na daina zuwa darasin shi ma. Yace kamar misalin mutumin da yake wa gimshikin masallacin juma'a fushi ne. Yanzu mu ɗauka masallacin nan ga gimshikai guda huɗu a ciki, idan aka rusa su ya kuke tsammani? Gini zai zube. Asatin jami'in na ustuwana, ustuwana gimshiki, ana ce imad ko ana ce abin sariya. Gimshikin masallaci yanda yake riƙe da masallaci haka malami yake riƙe da kai. Idan ka ce kayi fushi da malami, kamar kayi fushi ne da gimshikin masallacin juma'a lokacin da kai cikin masallacin, ka ɗauko gatari ka ce bari in sare shi, za a ga wanda zai saura a cikin masallacin, kai ne farkon wanda zai fita. To haka nan ya ce ba a malami fushi saboda ya wata mu'amalar bata dace ba a wajen mu'amalantar ka. Ka je ka taushe abin da ya maka, kana sauraron darasin kana kuka saboda jin zahin abin da ya maka, kuma kana sauraron darasin kana na'am kana karuwa, domin kai ka san me kake nema, ka san kimar abin da kake nema. Wa qala Shafi radiyallahu anhu, Imam Shafi yake cewa kila li Sufyan bin Uyayna, aka cewa Sufyan bin Uyayna, inna qauman ya'tunaka min aqtar al-ard taghdabu alaihim. Yace wasu mutane suna zo maka daga yankuna daban-daban na ƙasa, amma wani lokaci za ka yi fushi da su, suna zo maka don su ɗauki karatu a wajenka. Misali ɗalibai su yi bulaguro daga wani gari su zo maka daga yanki daban-daban na ƙasa, amma taghdab alaihim, kana musu fushi. Yushiku an yazhabu aw yatrukuka, in baka yi hankali ba suna dab da su tahiyya su ko su ƙyale ka, su ma haƙura da iliminka. Faqala alqa'il, sai ya ce ma wanda ya faɗa mishi wannan maganar, hum hamqa, ya ce wani wawaye ne. Idan misluka in taraku ma yanfa'uhum li su'i khuluqi, ya ce hum hamqa idan misluka in taraku ma yanfa'uhum li su'i khuluqi, ya ce lalle su wa'annan wawaye ne irinka, In dai har suka bar abin da zai amfani saboda mummunan halaye na. Haka Sufyan ya faɗa mutumin. Wani ne ya zo ya ce mishi, ya ce Sufyan, gaskiya akwai wasu halaye da kake marasa kyau wanda ba su dace ba. Almajirai suna zuwa da gari daban-daban don su ɗauki ilimi a wajenka, amma kai kana musu wata mu'amala wanda ba sa jin daɗin ta. Ya ce gaskiya ni yadda nake gani, in dai baka ba gyara ba, ɗaliban nan za su watse su barka. Sai ya ce su ashe wawaye ne irinka, in dai har suka bar abin da zai amfane su saboda kawai mummunan mu'amala ta. Kenan yana nuna su yi haƙuri da abin da bai musu ba wajen mu'amala ta, ko misali ina latti wajen hutowa, ko kuma za mu tashi kamar lokacin tashi yayi, ko kuma a za mu darasi kaɗan bayan da suke so ba. Su yi haƙuri da wannan. In ba su yi haƙuri ba kenan su sun bar abu da zai amfane su. Haka Sufyan ya maida musu, ya maida wa mutum amsa. Wa qala Abu Yusuf rahimahullah ta'ala, Abu Yusuf rahma Allah tabbata gare shi yake faɗa, ɗaya daga cikin manyan ɗalibai na Imam Abu Hanifa, yace khamsatun yajibu alal insani mudaratuhu. Yace akwai wasu mutane guda biyar ya zama wajibi akan mutum yayi wajen mu'amalar sai mujamala. In an ce mudara shine ka bada duniyanka don neman lahira, ka haƙura da wani ɓangare na jin daɗin ka saboda ka samu amfanin abin da zai amfani ka lahira, ita ce mudara. Mudahana kuma ka tsaye da duniyar ka na abin duniya. Da an ce wane yana mudahana, kenan ya yarda ya bar wani abu na addinin shi da ya samu abu na duniya. Ka zo ka yi mu'amala da wasu mutane wanda bai dace su ka yi mu'amala da su ba wajen cutar da musulmi, kai dai ka samu kuɗi ka yarda. Ko a ce ga aiki za ka samu mai tsoka, amma sharadi sai ka aske gemin ka, sai ka zo ka aske gemu don ka samu aikin ka samu kuɗi da yawa. Wannan ka ga wannan sunan shi mudahana. Ka yarda ka bar addinin ka saboda ka samu abu na duniya. Amma mudara shine ka yarda ka haƙura da wani abunka na duniya don ka samu wani abu mai kima a duniyance ko kuma a lahirance. Yace to akwai wasu mutane guda uku wanda wajen mu'amala sai ka haƙuri, sai ka dangana da wasu hakkokinka don saboda ka amfana tare da su. Daga ciki sai zano al'alimu liyaktabisa min ilmi, za ka yi haƙuri da malami don saboda ka samu ilimin shi. Zai faɗa ma ba daɗi, domin akwai la'alla za ka iya samun malamin da bai iya magana ba, a tabi'arsa bai iya magana ba. Yanzu za ka buɗe baki ya kyare ka, ko faɗa mata bakan magana bai ma ɗauka akan cewa faɗa bakan magana ba. Wani kuma ya sani da gangan sai maka. In ka ce ba za ka yi haƙuri da shi ba, to za ka rasa ilimi da yawa da shi a tare da shi. To amma sai ka yi haƙuri, in ya kwafsa ma sai ka yi dariya kawai ka wuce. Ya faɗa ma ba daɗi kawai sai ka dariya ka wuce, ka ce malam malam kenan, sai a wuce wajen. Kakka kama shi da wannan laifin. Kenan ya ce daga cikin mutane biyar kenan akwai al'alim malami liyaktabisa min ilmi, dan mutum ya amfana daga ilimin malamin. Abu na shida daga cikin ladubban da ya kamata ce ɗalibi ilimi ya siffanta da su wajen mu'amalantar malaminsa, an yashkura shekha ala tawqifihi ala ma fihi fadilatu. Ka gode ma malami, ko ɗalibi ya gode ma malami akan irin abubuwan da malam ya nuna masa na falala na ilimi, wato abubuwan da akwai falalarsa a ciki. Ya karanta da kai kaza, ya karanta da kai kaza, ya karanta da kai kaza. Kenan sai ka gode mishi akai, saboda wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba. Idan ka ce zaka auna abin da ya baka da dukiya, baka da dukiya da zaka iya biyan shi. Wa ala tawbihihi ala ma fihi naqisahu. Sannan idan naqisatun afwan, idan malaminka ya tsawata ma ko ma fada akan abin da ya zamanto kamar nakasa ce a tare da kai, ka aikata wani abin da ba daidai ba, sai malamin ka fada, to ka gode mishi akan fada da ya maka. Karka ji ya za a yi mutum ya ga mun fada kamar ubana, ni babana mai sharban shi da mun fada, wani katon maza zai zo na mun fada nan saboda na zo ina karatu a wajen shi. Wannan kuskure ne, magana ce ta jahilci. Idan ya faɗa maka, ya baka shawarwari wanda su ƙara ka addininka ko a ilmance ko a duniyarka, ka gode mishi akan wannan shawarwari. Idan ya ma faɗa ko ya tsawata maka akan wani abu wanda yin shi bai dace da kai ba, ka gode mishi. Au ala kasalin ya tarihi, ko kuma idan wata kasala ta gitto maka a rayuwa, da kana zuwa karatu akai akai, sai aka waye gari yanzu ka sha'afa, gafala ta same ka, baka zuwa makaranta. Idan ya ce a kira mu wane, ya zo ce wane me yasa baka zuwa ne? Ka ji tsoron Allah, ragonci ya shige ka yanzu. Karka ce ina ruwan shi, ina ruwan shi da harkokina, ai ni na ga dama na zo ko ni a'a, kakka faɗi irin wannan maganganu. Ka ce nagode Allah saka da alheri malam, insha Allah za a gyara, zan ci gaba da zuwa. Au qusurin yu'anihi, ko kuma idan akwai wani abu na gazawa da kake fama da shi a cikin mu'amalarka ko cikin tabi'arka ko cikin al'adarka, to in malami maka faɗa akai ya ji hankalinka, yana da kyau ka gode wa malami akan haka. Aw ghairi zalika mimma fi iqafi alaihi Wa tawbihi irshaduhu wa salahu. Da dai kuma bayan wannan daga cikin abubuwan da idan malam ya nuna maka ko kuma ya tsawata maka akai, yana yi ne saboda ɗora ka kan hanya, kuma akwai yana yi ne saboda gyara ka, ya inganta rayuwarka. Irshad shine a nuna maka hanyar daidai, salaha kuma shine a nagartar da kai ka zama mutum nagari. In ya tsawata maka ko ya ce maka i kaza, duka dan ka zama mutum nagari ne yake maka haka, to ka gode mishi akan wannan. Wa ya'uddu zalika min ash-shaykh min ni'amillahi ta'ala alayhi bi itina'i shaykh bihi wa nazarihi ilayhi. Sannan wa ya'uddu zalika min ash-shaykh, sannan mutum ya lissafa wannan abin da ya faru daga malaminsa, sawa'un faɗa ne masa ko kuma shawara ba sa, ya ɗauka cewa daga cikin ni'imomin Allah ne da ya masa. Ka ɗauka cewa wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya maka. Allah ya baka malamin da yake maka fada in kai ba daidai ba, ko baka shawara ka abin da zai amfane ka. Bi itina'i shaykh bihi, saboda malam ya damu da kai, wa nazarihi ilayka, kuma yana lura da rayuwarka. Damuwa da kai da shi yasa ya ce wani ina son ganin ka anjima, ya kira ka ma fada, ko ya kira ka waya ce wani na ga abu kaza kaza kana bai dace ba. To dan malami ya damu da kai ne, in bai damu da kai zai watsi da kai ba tare da ka san me ke kai kawo ba. To ka ɗauka kan cewa wannan ni'ima ce. Fa inna zalika amyalu liqalbi shaykhi, domin yin hakan godewa malami akan irin wannan zai fi karkatar da zuciyar malamin naka zuwa gare ka. Wa ab'asu ala al-itina'i bi masalihi, kuma zai taimaka malamin wajen ya damu da abin da ya zama to masala ne ga ɗalibin ilimin. Idan malam ya ga in yi maka fada kana godiya, kana nuna jin daɗin ka, in ya baka shawara kana ɗauka aiki, kana ɗauka shawara ka aiki da shawara, to kaga zai samu ƙarfin gwiwa da ƙaimi wajen ya ga cewa ya ƙara baka shawarwari a rayuwa, ko yana ma faɗa ka abin da ba shi ba. Har ma mutane da suka lura cewa kana ɗaukan shawarar malaminka, za ka ga in kana wani abu da bai dace za a ce a taya faɗa malaminsa. Za a ce malam kaga wani yana kaza kaza, sai ka ya kira ka ya ce na ji mutane sun ce min kaza da kaza, ka kiyaye. Wani matarka idan ta ga wani kekasa tare da kekasha tare da kai na tabi'a, tana iya zuwa wajen malami ta faɗa malamin naka, saboda ta san kana jin maganarsa. Ya kira ka yi ma faɗa, matarka ta ka kara ta ce kaza da kaza, ka to malam za a gyara, za a gyara. In kai mata ba ta ce zan ta faɗa malam, ya ce a ki bari, ki bari, kake ki faɗa mishi, ina jin nauyin malam. Kaga wannan duka kima yake ƙara maka, kuma yana ƙara ƙarfafa danƙon alaƙa tsakaninka da malaminka. Malam saboda ya san kana ɗaukan ra'ayin shi, kana aiki da shawarwarin shi. Amma idan ya san ya maka fada baka ji, sai ya watsi da kai. Ya ce yau me amfanin ma wani nasiha, ana gana fi ƙarfin mishi nasiha, baya ɗaukan magana ta. To kaga sai ya watsi da kai. Wa iza awqafaka shaykh ala daqiqatin min adabin aw naqisatin sadarat minhu wa kana ya'rifuhu min qablu fala yuzhir annahu kana arifan bihi wa ghafala anhu. Yace wa iza awqafahu shaykh, idan malamin ka ya nuna maka ala daqiqatin min adabin, akan wani abu da ya shahi ladabinka ko tabi'arka, aw naqisatin sadarat minhu, ko kuma malam nuna maka wani abu na gazawa da ka aikata wanda bai dace ba, abin da ba daidai ba ka aikata, wa kana ya arifu, kuma shi ɗalibin dama ya san yana aikata ka min qabl, kafin malam faɗa mishi ya san halin shi ne. Misalin ka fara ƙarya, malam kai ma ka san makareci ne, sai malam ya ce wani na lura fa kwana na ka fara ƙarya, ya kamata ka bari. In malam ya fara ya ma magana akan wani abu mai kyau da kake yi, shine daqiqatin min adabin, ko kuma ya maka fada akan wani abu wanda yake ba mai kyau wanda ka aikata, alhali da ka san kana aikata abin nan, kai ma ka san kana aikatawa, fala yuzir annahu kana arifan bihi, kada ka nuna wa malamin cewa dama ka san kana hakan. Wa ghafla anhu, kaka nuna kuma cewa ka rafkana ne game da abin, kace aka ce na san ina yi kawai da gangan nake. A idan ya ce wani na ga kai da wani yanzu kuna gaba, ko kana wani mu'amala mara kyau, kar ka ce malam da gangan nake mishi, na sani. A ka ɗauka akan cewa kawai kaman baka sani ba, yanzu ne kake neman gyara. Bal yashkuru shaykh ala ifadatihi zalik, ya gode ma malami akan hakan da ya fa'idantar da shi. Wal itina'ihi bi amrihi, kuma ya gode malami akan damuwar da ya da lamarinsa, ya himmantu da lamarinsa. Idan ya ce wani na ga kwana na kana ƙoƙarin harda sosai, na ga kana ƙoƙarin zuwa masallaci akan lokaci, ko na kana ƙoƙarin zuwa makaranta akan lokaci, ko na ga yanzu ka bar aske geme. Kare ya nuna mala aya na sani malam na sani, ya ce a to na gode malam, Allah saka da alkhairi, yayi kawai kan bai sani ba. Idan kun hali mara kyau ne ma ya nuna mishi to yanzu yake neman gyara, zai gyara. Fa in kana lahu fi zalika udhrun, idan ko malai maka fada akan wani abu wanda kana da uzuri akai, wa kana ilamu shaykh bihi aslah, ya zamanto kuma in ka ba malamin ka uzurin shi yafi kawo maslaha, Fala ba sabi, babu laifi ka ba malamin ka uzurinka. Malam ya ce maka, wani na ga kwana biyu baka zuwa makaranta, ko abu kaza kazan nan bai dace ba ka dinga yi. In kana uzuri ko faɗa wa malamin uzurin yana kawo maslaha, to yi ƙoƙari ka bashi uzuri. Ka ce, malam, wallahi dalilin da yasa kaza ya faru shine abu kaza da kaza da kaza. Kenan akwai maslaha cikin haka, sai ka faɗa malamin. Wa illa, in kun babu wata maslaha cikin uzurin da zaka ba da, taraka huto, sai ɗalibi ya bar uzurin, ba kaka ba malamin uzuri, kawai kai shiru ka ƙyale, ka ce insha Allah za a gyara, za a gyara. Illa an yatarattaba ala tarki bayanin uzuri mafsadatun. Sai dai misali idan ya zama to baka ba da uzurin ba, haka zai haifar da wata ɓanna, zai haifar da rashin fahimtar juna tsakaninka da malamin. Malam ya ma faɗa kan kaza da kaza, kana da uzuri amma baka wani uzurin ba, kuma rashin faɗin uzurin zai ja wata illa daban. To fa yata'ayyanu ilamuhu bihi, ya zama to wajibi akan ɗalibi ya sanar da malamin uzurin shi, ya ce malam, uzuri na fa kaza da kaza ne, ya bayyana, ya bayyana. Misali kai da iyalinka ne ya zama to ba jituwa tsakaninku, sai iyalin ta faɗa maka, ta faɗa malamin, ta ce ai gashi gashi abin da mijina yake mini. In malamin ka kira ka ya dinga ma faɗa, wani ka ji tsoron Allah, matarka ta ce kana kaza da kaza da kaza da kaza. Idan ya zama ta shirinka zai haifar da matsala, sai ka ce malam, yana da uzuri fa akan lamarin nan, abu kaza da kaza da kaza da ya faru, ga dalili, ga dalili, ga dalili, ko kuma abu kaza da ta faɗa kuskure ne. To kaga shirunka akan abin da zai ka gyara barna ne. Amma idan ya zama to in kai shirun matsala zai haifar, to sai ka shiru. Misali malam ya ce wane na matarka ta kawo korafi akan abu kaza da kaza da kaza, duk da cewa na san halin mata don muna rayuwa tare da su, kawai ne abu da zan baka shawara, ai haƙuri da su, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To kaga yanzu ba ma buƙatar sai ka uzurin ka bayyana. Amma an ya hauka da fada, ya nuna kai ba daidai ba, kuma kana da uzurin da zaka wanke kanka, to a nan ka faɗi uzurin yafi, don kai shiru ya ga cewa kai ba daidai ba tsawon rayuwa, wannan zai iya rage kimar ka a wajen shi. Kaga yanzu kaga akwai matsala wajen bayyana uzurin kenan. Kenan wannan abu na shida da ya kamata a ce ɗalibi ya yi wajen mu'amalanta malamin shi. Abu na bakwai, Allah ya dukula ala Sheikh fi ghairi al-majlis al-am illa bi istizani. Wato in dai ba majalisi ilimi ba ne ba, to kar ɗalibi ya shiga wajen malam. Misali malam yana da keɓantacce waje da yake zama, kuma ba lokacin darasi ba ne ba, to bai kamata ba kwatsam ka zo ka shiga wajen malamin sai ka nemi izinin shi. Sawa'un kana shekhu wahdahu, shin a lokacin malamin shi kadai ne, am kana ma'ahu ghairu, ko kuma akwai wani tare da shi. In a masallaci na ake zaune ko makaranta ko ajin karatu, ba laifi ka zo ka zauna tare da malam a kowane lokaci ka zauna, dan ya fito ne da ya ba da karatu. Amma idan ya tashi ya koma cikin gida, yanzu kaga ba lokacin darasi ba ne ba, to kaka ce waraka malam shi kadai na falo, bari in je, kwatsam ka buɗa ka shiga. A sawa'un shi kadai ne ko yana tare da iyalin shi ko yana tare da wasu baki, to a lokacin nan ba majalisi ba ne am, majalisi ne wanda ke khas nashi na musamman. Me ya kamata kai? Ka nemi izinin malamin. Fa in ista'zana bi haisu ya'lamu shaykh